أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro ta wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, a wannan aji namu na sira, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan lokaci inda za mu ɗora a kan abin da muka tsaya a kai na tarihi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda har yanzu dai malam yana wato ƙoƙarin sanar da mu ya garin Makka wato ya fara, ya kuma garin ya haɓaka har ya zamo babban gari, inda nan ne aka aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ya koma da mu can baya tun lokacin da aka aza tubali na farko, tun lokacin da aka aza tubali na farko na ginin wannan garin. Malam yake cewa imaratu Makka. Wa umirat Makkatu bi Hajar ummi Isma'il awwalan, thumma bi nuzuli rufqati al-jurhumiyyati thaniyan. Yake cewa tubalin da aka wato aza na farko na gina wannan gari na Makka, wato ya fara ne da samuwar Hajar ummi Ismail da shi annabi Ismail ɗin a wannan bigiran. To su ne mutane na farko da suka fara zama a wannan waje, kuma su ne suka fara wannan garin. Wannan mataki na farko kenan. A mataki na biyu, wato ƙarin da garin ya samu, ya same shi ne lokacin da wannan al'umma da suka fito daga wannan ƙabila ta Jurhum suka zo wannan garin, suka yi matsuguni a garin tare da izinin wato mahaifiyar annabi Ismail alaihi salam. To da wannan ne garin ya fara, waɗanda su ne asalin mutanen garin, kuma su ne suka dinga wato hayayyafa suna yaɗuwa har ya zama wato garin ya girma ya zama babban gari. Malam yake cewa wa kabira Ismail, yake cewa annabi Ismail wato ya ci gaba da tasowa yana girma, wa asbaha ahlan li an yas'a wa ya'mal walau bi ra'yi al-mashiyati wa sayd ad-diba'i wa tuyur. Ma'ana yana girma yana tasowa har ya kai manzalin da wato shi ma za a iya amfana da shi, zai je ɗan yi ayyuka, bal ma zai iya abin da ya shafi ɗan kiwon dabbobi, farauta ta irin su gada da su wato barewa, irin tsuntsaye da sauransu. Ma'ana dai wato ya zamo matashi. Malam yake cewa waja Ibrahim ya ta'ahadu tarikatahu Ismail. Wato a wannan yanayin ne annabi Ibrahim alaihi salam ya taho garin Makka don ya duba ajiyar da ya bari. Wato ya duba annabi Ismail da mahaifiyar shi Hajar alaihi salam. Wa auha ilayhi Rabbu ta'ala manaman wa ru'ya al-anbiya'i wahyun an idhbah Isma'ila qurbanan lana. A wannan yanayin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabi Ibrahim wato wahayi a cikin bacci. Wanda kuma kamar yadda muka sani, wato mafarkin da annabawa suke gani gaba ɗayan shi wahayi ne. A cikin wannan mafarkin Allah ya ba shi umarni, yake ce mai ka yanka ɗanka annabi Ismail wato a matsayin wani abu da za ka nemi kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Wastashara Ibrahim Ismail fi dhalika qailan inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Annabi Ibrahim alaihi salam da ya ga wannan mafarkin, wato sai ya nufi ɗan shi annabi Ismail yana neman shawarar shi, yana ba shi labarin abin da ya gani a mafarki. Yake cewa na gani a mafarki na cewa ina yanka ka. Wato Allah ya mu umarni a mafarki na cewa in yanka ka. Menene ra'ayinka? Me ka gani? Me za ka ce? Fa ajaba Isma'ilu qa'ilan if'al ma tu'mar satajiduni in sha Allah min as-sabirin. Annabi Isma'il Sharaf sai amsa yake cewa ya babana, ka aikata abin da aka umarce ka da shi, kuma da izinin Allah za ka same ni cikin masu haƙuri, masu miƙa wuya ga duk wani umarni da ya taho daga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ci gaba yake cewa wa arada Ibrahim tanfidha amri rabbi. Annabi Ibrahim da ya ji wannan amsa da shi ya bashi, sai ya ƙara azama wajen wato ya ga cewa ya zartar da umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da yanka wannan ɗan. Fa kharaja bi Isma'ila waladihi ila Minan liyadhbahahu qurbanan li rabbih haythu amara. Sai ya ɗau Annabi Isma'il ya tafi da shi Mina, wato inda wato mahajjata suke wato zama tun daga ranar 8. Hakanan bayan sun dawo daga wato ranar 8, na nufin ranar 8, ranar tarwiya kenan, ranar 8 ga watan Zulhijja a hajji kenan. Hakanan bayan sun dawo daga Arafa da kwanan Muzdalifa, suke dawowa su sauka a wannan gun su yi ranar 11, 12 har zuwa ranar 13. Annabi Ismail nan mahaifin shi Annabi Ibrahim ya ɗauke shi tafi da shi don ya zartar da umarnin Allah, ya yanka shi don neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah ya ba shi umarni. Malam ce walamma tallahu lil jabin wal mudyatu bi yadihi wa qabla al ijhaz alayhi nadahu rabbuhu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Mana bayan duk ya gama shirye-shirye na yankan da shi, ya kwantar da shi, ga wuƙa nan ya zare ta, ya gama shiri, kawai abin da ya rage shi ne kawai ya aza wannan wuƙar a wuyan Annabi Ismail ya yanka shi don cika umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan duk ya gama wannan shirin, kawai sai ga kira daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mai ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ma'ana ya Ibrahim, haƙiƙa ka gasgata wato mafarkin da kai, ma'ana mafarki ne na gaskiya, kuma ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka amince ka yi wannan babban aiki na yanka wannan ɗanaka, wanda idan wato muka yi tunani, idan muka koma da baya, Annabi Ibrahim alaihi salam wato ya kai shekaru, ya kai manzali kusan ya kai shekara 80 a rayuwar shi bai da ɗa. A irin wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da wannan ɗan nasa Annabi Ismail. Ka yi tunanin mutumin da wato ya yi aure, a ce ma ya aure na shekara 20, ya kai shekara 30 bai samu ɗa ba. Kwatsam sai Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da ɗa. Wace irin ƙauna kake tsammani zai yi wannan ɗan? Wannan ba ƙaramin ƙauna zai mai ba. Musamman ya ɗau lokaci yana neman ya samu ɗan amma bai samu ba. Ka kuma wato tuna wato yadda mutum zai kasance bayan ya samu wannan ɗan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi umarnin ya ɗau wannan ɗan ya kai shi da shi da mahaifiyar shi ya ajiye su a wani wurin da babu kowa, ba abinci, ba komai, gaba sahara baya sahara, sai duwatsu kawai suke kewaye da su. Ya wannan uban zai ji ya je ajiye ɗan a wannan wajen? Sannan ka tuna lokacin da Allah ya zamo wato ya kare wannan ɗan ya taso har ya kai manzalin da za a amfana da shi, a lokacin da ɗa yake ƙara shiga zuciya, a wannan lokacin a cewa wannan uban ya je ya yanka wannan ɗan. Wani irin imani ne wannan? Wace irin wato sallamawa ce ga Allah subhanahu wa ta'ala har za ta kai uba ya yi irin waɗannan abun bayan ya bi duk waɗannan matakan? Shekara 80 ya samu ɗan, ya zo ya ajiye ɗan a wato sahara, lokacin da kusan wato in ban da dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala, idan da ordinary mutane ne kawai ya fidda rai wannan ɗan ya riga ya tafi. Amma Allah ya kare wannan ɗan lokacin da ya kai ya fara amfanuwa da wannan ɗan aka ce ya yanka. Lallai Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah ya faɗa mana anan, qad saddaqta ru'ya. Haƙiƙa ka gaskata wannan mafarki da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka umarni. Wa fadahu bi dhibhin azim. Mala yace Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fanshi Annabi Isma'il alayhi salam, inda ya ba wa Annabi Ibrahim abin yanka mai girma, ai bi kabshin amlah kabir, Ana ya bashi wato wani wato abin yanka, wani rago, ƙatoton rago. Fataraka alwalada wa dhabaha al-kabsh. Annabi Ibrahim sai ya ƙyale ɗan shi, sai ya yanka wannan ragon. Wa faza bir rida alwalad wal walid. Da ɗan da uban gaba ɗayansu sun miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Da haka sai suka rabauta da samun yardar Allah subhanahu wataala. Allah ya amince musu, ya ƙara yarda da su. A malam yake cewa ibra, ma'ana wato darasi da kuma izina da za mu samu daga abin da muka ambata na wannan kissa. Malam yake cewa inna fi sabri Hajara ala dhabhi waladiha wa sabri Isma'il ala dhabhi nafsihi. Yake cewa irin haƙurin da Nana Hajar alaihi salam ta yi wajen wato ba da izinin a yanka ɗanta. Domin kamar yadda ya zo a wasu athar, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya kama Annabi Ismail zai tafi da shi ya yanka, shi ɗan ya yi ƙoƙari ya amfana da wannan damar wajen ya kawo matsala a imaninsu. Inda ya tafi wajen uwar, ya nuna mata, kin san ko inda za a tafi da ɗanki? Ta ce bata sani ba. Sai ai yanka shi zai je yi. A nan saboda ƙarfin imani na wannan mahaifiyar da kuma haƙurin take da shi, ta sallama ta ce in dai umarni ne na Allah to ita ba ta da matsala a kai. Ya tafi gun ɗan ya ce mai kasa inda za a je da kai? Ya ce eh, yanka ka za a yi. Ya yi ƙoƙarin ya sa mai waswasi don ya ƙi yadda da wannan ƙuduri na mahaifin shi wanda ya ƙudurci ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Nan ma bai samu wato kafa ba, bai samu amsa daga ɗan ba, bai biye mai ba. Ya tafi gun uban, shi ma ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari da ya ga cewa ya sa mai waswasi, ya nuna mai cewa wannan kawai wani mafarki ne da bai da tushe, za ka zo ka bi wannan mafarkin, dan da ya ga cewa ya saba wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Annabi Ibrahim ya ƙara jajircewa, ya doge, ya tsaya akan bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Da ɗan da uban da uwar duk suka sallama Allah subhanahu wa ta'ala, suka amince a yanka wannan ɗan tun da dai umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ke cewa wannan haƙuri da wannan mahaifiya ta yi, wanda in uba zai iya jurewa ya je iya yanka ɗan shi, ga duk wanda ya san yadda zuciyar uwa take, ya san wato ba ƙanƙanin imani ba ne zai sa uwa ta iya sallamawa a irin wannan mataki. Tana ji tana gani ɗanta ƙwalli ɗaya wanda ta mallaka a duniya, wanda shi ne abokin hirarta lokacin da babu kowa tare da ita. Ta gama wahala a kan shi, ɗaya ya taso har ya samu ya kai amfana da shi, a ce yanzu za a je a yanka shi. Ba ƙaramin imani ba ne zai sa uwa ta iya miƙa wuya a wannan waje. Hakan hatta shi Annabi Ismail ɗin, wato ba ƙaramin imani ba ne da haƙuri ba ne zai sa wato ya iya miƙa wuya a wannan yanayi. Shi yasa malam ya ce wannan haƙurin da suka yi da ayatun dalatun ala tibil ummi wa waladiha, ana alama ce take nuna kyan asali wato da wannan uwar take da shi, da kuma kyan asali da wannan ɗan yake da shi, da kuma kasancewarsu wato cikakkun bayin Allah ne, mutanen kirki. Ya ce falidha ikhtira li an yakuna jaddaini li sayyidil mursalin al-habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan wato kyan asali da suke da shi, da kuma ƙarfin imani da suke da shi, da kuma kasancewarsu mutanen kirki, ya ce wannan yana daga cikin abin da ya sa Allah ya zaɓe su, ya sanya su zamo wato cikin wannan salsala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, su zamo kakanni ga wato shugaban manzanni, wato masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaki cewa inna tayyibubatal usuli tantaqilu ila al-furu', ma'ana kyan asali yana tasiri wa zuri'a. Ma'ana idan ya zamo uba mutumin kirki ne, ya fito daga dangin mutanen kirki, uwa ma mutumiyar kirki ce, ta fito daga dangin mutanen kirki, wannan ɗabi'a da suka samu da wannan asali da suke da shi Yakan yi tasiri wa zuri'a, sai ga duka zuri'ar duk mutanen kirki ne. Ya ce wa qad tazhu al-furu'u ala usuliha. Ya ce har wani lokacin ma in Allah ya so sai ka ga a cikin zuri'ar da wato ta samu irin wannan asalin an samu waɗanda su kuma sun ma kere wato kakannin nasu a siffantuwa da waɗannan ɗabi'u masu kyau da kuma wannan kyan asali ɗin. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama su saboda irin wannan ɗabi'a da suke da ita, ya sanya su a cikin kakannin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokaci yayi da haka za mu dakata a nan, sai wato zuwa na gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, inda za mu ɗora akan wannan ƙissar. Har yanzu dai muna wato karatu ne game da garin Makka, daidai da garin ya taso da kuma sarsarar nasabar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A madadina da kuma wannan makaranta mai albarka a Wiyasar Institute da waɗanda suke kula da ita, ina musallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.